Wata halitta, saboda shi ɗan adam idan baka bayyana abu ba, ya zai san shi? Yanzu Imamu Ali alaihi salam, da me muka san cewa shi sadauki? Saboda Imamu Ali alaihi salam dukkan wani gagararre a zamaninsa, to Imamu Ali shi kuma shi ya gagare shi. Ba wani sadauki da aka yi shi a wannan lokacin. In ka ɗauko Amr bin Abduwuddin, wanda a jahiliya Umar ibn al-Khattab yana cewa ban taɓa haɗuwa da mutumin da ya gagare ni ba sai wani mutum da muka haɗu da shi, ya ajiye takobinsa ya ce, waye zai iya ɗaukan wannan takobin da haƙƙinta? Aka ce menene haƙƙinta? Ya ce ya kokowa da ni ya kada ni. Umar bin al-Khattab ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Ya tashi suka ja ɗamara, lokacin suna matasansu a jahiliya. Suka ja, Umar ya ji bai taɓa jin ƙwanji na ɗan adam irin na wannan mutumin. Da ya yi kulin kulifita da shi, sai gashi ya ɗaga shi sama, ya ɗaga Umar ibn al-Khattab sama, Amr bin Abdul. Amma sai gashi Imam Ali alaihi salam da ya kewaya shi, ya kewaya shi, ya tayan masa da ƙura, sai gashi a ƙasa. Wataƙila wani yana iya cewa wacce ruwaya ta jahiliya bata inganta ba. To amma dai ka yadda cewa lokacin da Amr ya zo yana kururuwa, manzo Allah yake cewa wa zai tare shi falahul jannata, Umar yana wajen ko? Ya san shi ne. Ya san irin kwanjinsa mai kashi ɗaya ne, kashi ɗayan ma kuma mulmulalle. Shi sa ko motsawa bai ba. Amma Imam Ali a lokacin yana ɗan shekara 27 ya ce ni ne zan tare shi ya ma'aikin Allah. Kuma hakan aka yi. Kuma sai gashi ya mai da shi khabaru kana. Marhabu, wannan ba Yahudan nan na Madina, bai taba kara da wani gwarzo ba sai da ya kai shi ƙasa. Ran da suka haɗu da Imam Ali sai zama khabaru kana. Haka Haris ɗan uwansa, shi ma haka yake, shi ma sai gashi ya zama khabaru kana. Ikrimatu Ibnu Abi Jahal shi ma suna faɗar sadauki ne, amma sai gashi a Badar Imam Ali alaihi salam bai san inda Ikrimatu ya ɓace ba. To shi da wannan muka san cewa Imamu Ali ashe sadauki ne wanda tarihi na ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. Saboda ko an taratu da aka yi labarin sadaukantakarsa a jahiliya, a ƙarshe sai da ya samu wanda ya kai shi ƙasa. Shi ne wanda aka tambaye shi da me kake fin mutane ƙarfi ne, ya ce la, ba ƙarfi na fi su ba, dauriya na fi su. Sai ce kawo yatsan kan nuna ma yanda nake yi. Sai ya karɓi yatsan mutumin, sai ce to ni ma ga nawa, abinda nake so duk abinda na yau naka kai wa nawa. Sai ya sa nasa a bakinsa sai ya gatsa, shi ma wancan sai ya gatsa nasa, sai ya ƙara lamba sai ya sake gatsawa, sai shi ma wancan ya ƙara lamba ya sake gatsa. To da ya sa lamba ta uku ya gatsa, sai mutumin ya ƙara ya ce wallahi watakila da ka yi haƙuri in ka ƙara lamba ka gatsa ni ne zan yi ihu, amma wannan nake jurewa in bari sai ka riga ni, saboda na san abin da duk nake ji kana ji, da wannan nake kada mazaje. To amma Imam Ali alayhi salam duk sai da ya kure wa dakarun lokacinsa maleji. Lokacin da Asifin ya aika Muawiya ya ce kai wa al'umma adalci, tunda al'umman nan ta manzon Allah ce ba taka bace, ni ma ba ta bace. Imam Ali ya masa tawaru ya ce amma mi musu adalci da ai ta zubar da dubun dubata, kawai kai ka fito ni ma na fito. Duk wanda ya kada wani kawai kora jama'a su bi shi a tafi, an samu shugaba guda ɗaya. Sai Amr bin al-As ya kalle shi, kai ce kai amma ya ma adalci ba. Sai ce eh, ban taba sanin kana kwaɗayin hawa kujerar nan tawa ba sai yau. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in aka je filin fada baya yin yaki da hannunsa, ta yaya zaka san sadaukantakarsa? Saboda akwai nasa shirin da Allah ya. Idan manzo Allah da hannunsa ya dinga shiga yana kashe kafirai ba iyaka kamar yadda Imamu Ali ya masa wannan, to karatun zai canza salo. Amma a yakin Uhud da wani ya rantse sai ya kashe shi bayan an gudu an bashi, sai yan tsiraru suna kewaye da shi, ai an ga irin jarumtar manzo Allah a ranar. Domin ba wanda ya ga sanda manzo Allah ya zabura daga kan dokinsa da sanda ya dawo har ya kashe kafirin ya dawo kaman walƙiya kurum. Ya ce ku bani wannan mashin ana ba.